Mutum na ba ka
Kai, ba abin da ya dame ka.
Ka san maganar nan na biyo ka da ita.
To me yake faruwa?
Maganar Saudi.
Eh. To ya aka yi?
Ya ka san fa cewar an kusan kai mata kuɗi.
Haka kace.
Shi ne nake neman shawara. Wai ya kana ganin cewar kuwa
A kai mana, ai dama ce ta samu kawai kai amfani da damar ka. Kai za ka bar wannan damar ta kuce ne? Ai kawai ka aika. Kawai wallahi ka aika kawai ka je a same ta, in ta amince kawai a aika gidansu a kai wannan kuɗi. A samu a sa rana kawai a yi muku biki ku tare. Ba shi kenan ba?
Gaskiya ne. To amma fa ya kamata kai ma a ce fa Allah ka motsa.
Kai dai bari. Alhaji ba abin da yake so in ban da kawai in dinga neman masu kuɗi.
Ka san wani abu? Shi abin da ya fi so. Kai ta nema masa kuɗi. Domin idan ya maka aure, kaga shi kenan dole a ringa ƙyale kana da huta.
In ka ji. To ai kuwa in dai zan dinga neman musu kuɗi ko ni ma zan dinga neman wasu.
Kai ni zan wuce gida.
A'a, shi ne. To sai ka shi sai na shigo ina nan ne aiki ya rage yanzu ina ta fama da aiki. Dole shi ta nan fita nan kun kama wannan.
Kuɗi kake so?
A
Ba zai samu.
Assalamu alaikum.
A'a.
Ya ke mutum na
Kai, an dai kai kuɗi.
Alhamdulillah.
Zauna zauna amma akwai wata a ƙasa.
To amma ba ni ba zama na zo yi ba, daga nan can zan wuce.
Wancan?
Wallahi Alhaji ya dage lallai tafiyar nan sai an yi da ni.
Gaskiya ne. To kai mutum ya ka san abin da ya faru?
Me yake faruwa?
Ka san dai yaron 20,000 na ci za a kai.
Eh.
To ai kira na ne lokacin ya ce mun faɗa, ya ce mun faɗa cewa ya za ya ɗauki naira 20,000 a kai. Ya ce ma shi ne dawo da kuɗin ya ba wa babata. Ya ce kuɗin shi da kansa zai je naira 10,000 za a kai.
Bari in gaya ma, harkar aure ba a ƙarya a cikinta. Ni ne bari ka gana bikin ya zo bai kun kai 3,000 ko zuwa 6 ba.
Ni ne haushi na ji gaskiya da yin wannan magana. Saboda ka san su yanzu inda da fara kai kuɗin zance da ta ba san cewa za ka iya riƙe musu ya. Saboda su ƴan yaudara ne idan baka yi musu ƙarya ba wallahi yana ka za a yi.
Allah, to da ƙarya za ka zama da ita, da ita za ka zo za ka ce da ita ka tufatar da ita ka sututar da ita.
To su iyayen sun san haka?
Yadda ta gaji. Wannan abin da aka yi ma gata aka yi ma kai ne baka gane ba. Sai ka je ka zauna kai nazari kai tunani ka gani mana. Ka dinga gane abubuwa yadda al'amuran rayuwa suke tafiya yau da gobe. Yau da gobe ake tunani fa.
Ƙarfe nawa za ka tafi amma ka za mu sallah.
Ina ai yanzu yanzu nan daga nan ma can zan wuce.
A da Allah ka.
To ya zan yi kaya suna waje fa.
Ka ce kwana mafi hanya.
Kwana mafi hanya.
Tashi.
Wallahi ai sai ka dan abun nan dina kawai.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Bismillahir rahmanir rahim.
Akramaka Allah.
Na zo ne akan maganar nan.
To.
Ta wannan yaron.
Haka ne.
Kuma ka riga ka san yaron nan maraya ne. Kuma ni yaya ne a wajen mahaifiyarsa. Yaron nan yana wajen mu ne kamar amana ko ba gaskiya ba. To sai dai kuma a yi haƙuri da abin da ya samu na kuɗin zance.
Haka ne. To madalla. 10,000 kenan ko?
Ai, 10 kenan.
To alhamdulillah, kamar yadda ka ce wannan yaro amana ne a wajenka?
Na'am.
To ni ma yarinyar nan amana ce a wajena. Domin mahaifinta Allah ya ji kansa yayana ne. Da haka kaga za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe kenan guri ɗaya.
Haka ne.
Ka san al'amari na rayuwa yadda yake.
Haka ne.
Duk ɗan da ba kai ka haife shi ba, to mutane za su zuba ido su ga meye bambanci a cikin abin da kake yanke hukunci tsakanin wanda ka haifa da wanda ba kai ka haife shi ba.
Na'am.
Yanzu duk da haka za mu ɗauka wannan kuɗi da ka kawo, ka kawo kuɗin sadakinta ne ba kuɗin kayan zance ba.
Amma Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin da albarka annabi.
Na ji daɗi sosai. Kuma wannan bayanin da kai mun, in na koma gida sai in musu wannan bayani dalla dalla.
To alhamdulillah.
Ai an gama komai. An gama komai.
Yawwa, Allah ya sanya.
Amin, amin.
Madalla.
Amin, amin.
Allah ya rufa.
Mun gode ba.
Madalla.
Yawwa.
Sauka lafiya. Madalla.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Sannu da zuwa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Abin da isa na kira ka.
Na'am.
An ce ranar wanka ba a ɓoye cibiya, to lokaci ya yi. Batun wannan yarinya akan zancen aurenta. Na ce gara ka zo ka tuntuɓe ta da kanka.
To, Halima kira ni ita dai kawai.
Saude? Ki zo. Haɗa kayan can. Yawwa to.
Lafiya. Na gajiya. Baki san ni ne na zo ba?
Ɗaki take ta yi.
To yanzu na gaya miki na zo. Kuma kin sa abin da ya kawo ni? To magana auren ki ce. Wane ne wanda ke hankalinki ya kwanta da shi?
Faɗi mana.
Wani ne Ali.
Ali.
Eh.
Ka ji sha sha sha. Ba ta ma san shi ne mai kawo kuɗin zancen ba.
To dama ya kan magana sana zo. Ke kawai je ki.
Kai.
To Halima.
Ikon Allah. Na'am.
Ni ne wakili yanzu.
Ƙwarai da gaske a.
Ni kuma kin san ni ba na son magana biyu. Idan na tafi, ki tuntuɓe ta, ki tuntuɓi kanki. Kar ku sake damun da wata magana. Ko kuka da yardar ku aka karɓi kayansa, kuma yanzu ga na tabbaye ta a gaban ki ta tabbatar, to kar in tafi kuma in sake jin fitina, don ku mata lamarin ku yana da wahala. Ni ba kamar marigayi ba ne.
Ai, in Allah ya yarda haka ma ba zai samu ba. Ba zai samu ba.
Ni zan tafi.
To da kyau. Sauka lafiya.
To madalla, to madalla.
Mun gode. Ka gaida gida.
Gode.
Ka gaishe.
Ka shigo?
Wallahi yanzu shigowa ta na ga kamar kawar Hajiya Uwa ne ta fita ta hau mashin ɗin ɗan kasuwa.
Ita ce, Hajiya Uwale ce ta yi mata saƙo ta kawo. Ta ce za ta zo a wannan satin saboda ta ji maganar bikinka. Ka gama?
Za ta zo?
Eh, ga wasiƙa da ta aiko da ita.
Hajiya Uwa za ta zo a wannan satin saboda bikina?
Eh.
Hai! Amma Hajiya na ji daɗi. Shekara 3 kenan tun da baba ya mutu kuma ba ta dawo ƙasar nan ba sai yanzu saboda ta ji ra'ayi bikina.
Ƙwarai kuwa.
Hai! Amma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma Hajiya Uwale tana bin baba kuɗi har naira 650,000.
Tabbas haka ne.
Kuma shi ake haka kuma ma dalilin zuwan ta garin nan saboda na ta ji zan yi aure na samu kuɗi shine ta zo domin na biya ta bashin take bin baba.
A wannan shekara ta aiko da mahaifinka kuɗi ya sai mata gida. Shi kuma a wurin aikin sai aka rufe kamfanin da yake aiki. To wannan matsala da aka samu sai muka shiga rintsi na rayuwa. Wannan kuɗi sai suka salwanta. Ka ji zancen yadda yake.
Kai, kuma ni san ban yarda da wannan ba. Kuma shekara 3 da mutuwarsa amma bata faɗa haka ba sai yanzu.
Karin ƙara jin wata magana mara daɗi tsakaninka da matan nan. Ai mahaifiyarka ce tunda ƙanwar mahaifinka ce. Eh? Kuma wace ƙauna ce Uwale bata nuna maku da kai da mahaifinka a lokacin kana ƙarami ba? Hasali ma sai da ta kai gargara Uwale in dai ta tako kafar ta garin nan ba ta barin ka a gidan nan. Sai dai ta ɗauke ka ka je can gidanta ku zauna tare da mani. Ka gane? Babu wani taimako da ba taimako da kai da mahaifinka. Yanzu ma ka ga wannan hoton. Ni yanzu aka kawo su. Ka ga gashi wannan ma ne wannan in dai ta zo garin nan za ta ɗauke ka kana wurinta har sai ranar da Allah ya sa za ta bar garin nan. Don haka ba na so kada Uwale ta zo garin nan in ji wani ɓacin rai ya samu tsakaninka da ita. In dai ka bari ranta ya ɓaci to wallahi ba ita kaɗai ranta zai ɓaci ba, kai ma sai ranka in yi dubu sai ya ɓaci. Ka kiyaye.
To yanzu kai, yanzu wannan shine tunanin naka, shine hankalin naka kenan. Kullum abin da ke gaya maka kai ba za ka ji abin da ake gaya maka ba. Wani irin tunani da kai, wani irin hankali da kai da har za ka je ka biyo mani ku samu saɓani kai da shi. Haka ake yi? Ka san tsakanin naku da mahaifiyar mani? Tambayar ka nake, ka san tsakanin mahaifiyar mani? Kuma shi kenan kawai sai ka je ka biyo mani har ku samu saɓani da shi, a ce kuma da kai aka yi, ko tunani kai ba ka yi.
Ko da kaji ana magana cewa ƴan uwata ce, ka ɗauka ƴan uwa ce hakan nan shikenan kurin ta titi ko kuma ta makwabtaka. Ƴar uwata ce ta jini, kanwata ce, ita ce mahaifiyarsa.
Baba, wallahi tsautsayi ne aka samu.
Wannan tsautsayi, saboda haka ma ni ɗan uwanka ne. Ɗan uwanka ne kuma ba na titi ba, shi ma na jini. Kuma kai da ka san irin mutunci da zumunci da kuma abin da ke tsakanina da Hajiya Uwale, ba za ka saba wa mani ba. Ko mai san mani maka ba za ka ido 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 ka kalle shi. Kuma shi kenan har zuwa wayi gari a ce wai kai ne aka samu saɓani da kai da mani kuma. To ina sanar da kai wani abu guda ɗaya. Ka san dai an ce mutumin da ya mutu yake kwance a cikin kabari yakan ji abin da ake a duniya ko? To kar ka yadda, kar ka yadda, ko bayan ranmu kar ka yadda wani abu ya haɗa ka da mani.
Kai, ana da shi. Kai wallahi ya aka yi haka titi na an tashi daga ofis kana zaune a baka tafi gida ba? Ya aka yi? Wallahi dawowa kenan kawai daga na je gida ban ganka ba sai aka ce wai baka dawo ba. Ni na zaci ma wani waje ka zauna. Ashe kana ofis, kai kowa ya tashi tun da kai yanzu kana ofis. Me kake a ofis yanzu haka?
Ka san abin da yake faruwa ne?
Me yake faruwa?
Hajiya Uwa ne.
Eh.
Ƙanwar baba.
Na san.
Ka san na ta yi takarda cewa za ta zo bikin nan. Ka san me ya faru? Ina zuwa gida Umma ta ce ta ba ni takarda. Wai ashe tana bin baba naira 650,000.
To yanzu kai ina za ka samu 650,000? Tunda bata takura a kan lallai sai an biya ta 650,000 ba. Kawai ka rabu da ita, duk sanda ka samu kuɗi za ka biya ta. Yanzu kai tsakanin kai da ita ma har ya dace a ce ba har an yi abu na kai irin wannan. To sai da kayan da ake saboda kawai ka ɗaga da aure shi ke nan sai ce ba ta kuɗi. Ba asiri ne da ina kuɗi suke? Suna ina? Har ba su sa a cikin wannan Allah ya fara da wannan mutum. To shi ne gida. A biya ta gida.
Assalamu alaikum.
A'a, ga Hajiya, ga Hajiya.
Assalamu alaikum. Masha Allah, masha Allah.
A'a, bismillah, bismillah, zan je ɗaki.
A'a, sannu, sannu, sannu. A'a, zafi, zafi, zafi.
Ah, kuma
Ai, airport nake, zafi, zafi.
kuma shi da bari ɗauko miki abin zama.
Masha Allah, tabarakallah, masha Allah.
Hajjaji, Hajjaji. Ina ma zan
Na daga na yafi iska.
Na nan ma ai nan ya fi iska zuwa.
To shi kenan.
Hajjaji mutan Maka.
To na gode fa.
Hajiya da Hajiya.
Na gode kaifa kaifa masha Allah, kaifa masha Allah.
Sannu na yunwa ko kwale ko sai ba.
Kaifa masha Allah kaifa. Allahu akbar. Masha Allah.
A'a, Hajjaji mutan Maka, Hajji an sauka.
Allah ya sauke mu lafiya. Allah ya sauke mu lafiya.
Barka. Sannu da Hajiya, Hajjaji mutan Maka.
Masha Allah, masha Allah. Kowa lafiya.
Lafiya kalau, yaya Maka?
Madalla, alhamdulillah.
Ka'aba lafiya.
Maka lafiya, ɗakin Allah lafiya, kowa lafiya. Duka komai lafiya.
Allah sarki, Allah sarki.
Na'am.
Ai tun da na ganki biki duba murna nake mun. Ke duk ma na ruɗe ni ko da ruwan sha ban kawo miki ba.
Allahu akbar. A'a, ba na shan ruwan Najeriya ne, ina da ruwan Zamzam. Kin san sabo da zaman Saudiya.
Ai, Allah sarki.
Allahu akbar.
Aminu alaikum salam.
Ina kwana?
Lafiya lau, na gajiya.
Lafiya lau. Lafiya, lafiya lau. Lafiya lau yarinya, san yarinya. Yaya take rufe idanunta ita wani ga bintun nan?
Ai surukar taki ce. Ita ce ai wadda ɗan naki Ali zai aura ba, tana ɗan zuwa wurin shi ne haka tana ɗan zantawa.
Masha Allah.
Kin san ɗan naki?
To sai an jima.
To, tafiya zaki? To, ki gaida gida, ki gaida su gwagwa.
Taɓijan, yanzu wannan kyakkyawar yarinyar Ali zai aura? Bari ma ni ya zo, idan har ma ni ya ganta ya ji yana santa. To ni ku na ɗau alƙawarin ko an yi auren da Ali, sai na yi kutun kutun ɗin da na kashe auren, ma ni ya aure ta.
Hajiya. Hajiya.
Na'am.
Lafiya?
Wato, Allah subhanahu wa ta'ala idan zai taimaka maka ta kan wani abu da ka gani kana so kana sha'awa, sai kiga ya saka maka ilhama.
Allah sarki.
Sai Allah ya fahimtar da kai.
Allahu akbar.
Na'am, wato wannan yarinya.
Eh, Saude kenan fa.
A ga to, masha Allah, masha Allah. Wato abinda na fahimta da wannan yarinya, tana mini kama da wata yarinya da ma ni gani a Saudiya Ta makale mishi. Duk duniya ita dai mani take so. Saboda haka ita dai bambancin da wannan yarinya shine ita waccan ta Saudiya fara ce kale-kale. Ita kuma sannan kuma waccan dai tana da yalo nan gashi. Allahu akbar.
Kin san ai yan faɗi faɗa suka ce wai yumɓun mutum biyu ake ɗiba a wuri ɗaya. Wai sai ki ga ɗaya a wani duniyar, wani ɗaya a wani duniyar. Kuma in kika haɗa su sai ki ce uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Allahu akbar.
Allah ba yadda baya yi.
Na'am. To maganar biki dai yanzu da kike yi na yaron wajen ki Aminu. To a gaskiya ina bin yaya, wato marigayi ne gidanki. Akwai kuɗi na da na aiko na baiwa yaya marigayi, wato mai gidanki. Na ce mashi ya gina mini gida. To komai sai Allah ya yi, yanzu ya mutu. Kuma ga biki na wannan yaro Ali ya zo yanzu. To kada fa Ali ya yi zato wannan kuɗi na mahaifin shi ne gado. Lala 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 lala, kuɗi na wani.
To Hajiya, an banda abinki. Wannan al'amari ni da yanzu ba abin da zan iya cewa.
Na'am.
Sai dai an tattara sauran yan uwanku gaba ɗaya.
Na'am.
Duk hukuncin da suka yanke a kai shikenan.
A mafi mishkila, mafi mishkila.
A'a, nan fa mishkila ta shigo harka ta kuɗi.
Dina dai suna nan, ba zan yafe su bane kawai.
Bari in tashi in je in dafa miki ɗan abinci.
A ko je kike ɗora mini abinci da
Hajjaji mutan maka, Hajjaji mutan maka.
Na'am, masha Allah.
Mani? Kai, ya Alhaji. Haji Mani. Alhaji Allah mutanen Saudiya. Ashe na ka zo bikin nan?
Ai muna sani. Ka san ita ta fara tahowa ne, amma ni ma ina nan da ƙudurin zuwa.
Ai na gani an ce za ka zo, ga shi gobe bikin nan har yanzu baka zo ba.
Eh, na je gida ina ta ƙoƙarin taho ma gurinka, sai ga ma mutum ne ta shigo.
Wa kenan?
Ba zan ce maka mutum ne.
Saude? Kuma ta zo gida?
Ta zo gida. Kai, amma fa kai da can mata.
Ya ta yi komai dai ka gani?
Ai gaskiya ta yi. Ta yi, ta gama yi ƙarshen yi. To duk wanda ya samu wannan ya gama more.
Gaskiya ne. Ai ya Saudiya.
A Saudiya ga lafiya da zamu da abin nan ba za ta canja ba.
Gaskiya ne. Mutanen nan kuna jin daɗi Allah ya san. Shikenan kuma sai ku tafi kuma ku ban mu ba wani abin nan.
Kuma nan kuke ta fama da abubuwa a gari, ai shi ma ba ka samu wuta.
Gaskiya ba wuta, bara an je ka maka lemu. Ya Allah haba.
Ai gaskiya ta yi. Ta yi, ta gama yi ƙarshen yi. To duk wanda ya samu wannan ya gama more.
Yanzu ma ni yana nufin cewar Saude ta yi masa kenan ko yaya? Gashi kuma Aminu baya nan, ya tafi Onitsha. To, amma kuma ina ganin anya na je in gaya Umma maganan nan. To, Allah kai ne Allah. Duk abin da yake mafi alkhairi Allah ka tabbatar mana.
Madambacin ƙauna ne arziki ya sami yau aure. Ango da amarya tsaf tashin zabarin aure. Zaƙin auren har ya samu muna ƙaunar juna. Madambacin ƙauna ne arziki ya sa kun yau aure. Ango da amarya tsaf tashin zabarin aure. Zaƙin auren har ya sa kuna kallon juna.
Madambacin ƙauna ne arziki ya sami yau aure. Ango da amarya tsaf tashin zabarin aure. Zakin auren har ya samu muna ƙaunar juna.
Madambacin ƙauna ne arziki ya sa kun yau aure. Ango da amarya tsaf tashin zabarin aure. Zakin auren har ya sa kuna kallon juna. Ni kai ango na zan yi ma ladabi har da biyayya.
Da kin yi ni kuma zan yi miki sakayya.
A turaka ne za ka gane so tsantsar soyayya.
In kin yi hakan zan ji daɗi a ranar aure.
Madambacin ƙauna ne arziki ya sa kun yi aure. Ango da amarya tsaf tashin zabarin aure. Zakin auren har ya sa kuna kallon juna.
Matarka.
Alƙawari na ke ce a guri na ba shakka.
Ni na ɗauka na riƙe aure na ba shakka.
Kin zama tawa na zama naki sannan abar ƙauna.
Madabbacin ƙauna ne arziki ya kafin yi aure. Ango da amarya tsaf tsaf tashin zabarin aure. Zakin auren har ya sa kuna kallon juna. Zan kawo ma abincin ci yana tashin kamshi.
Yancin gyatse a sannu sannu ina yin numfashi.
Yanka ya ƙaran soyayya sannan da armashi.
Ranar murna ni in gan mu a ɗaki mun zauna.
Madabbacin ƙauna ne arziki ya kafin yi aure. Ango da amarya tsaf tsaf tashin zabarin aure. Zakin auren har ya sa kuna kallon juna. Kibiyar sanka a zuciyata take mini kirjina.
Sanki a zuci shi kaɗai fanke yawo a raina.
Mashin sanka ya taho ya cike mini goshina.
Kin bakin ki kin idan ki yana haske raina.
Madabbacin ƙauna ne arziki ya kafin yi aure. Ango da amarya tsaf tsaf tashin zabarin aure. Zakin auren har ya sa kuna kallon juna. Masara sanyi dole ne baka kawo min ɗauki.
Dole baki ci da sha da atamfa dan haƙi.
Ina sawo in yi fes fes domin kai shauƙi.
Kyawun ki sa duk na manta da dukkan aikina.
Madabbacin ƙauna ne arziki ya kafin yi aure. Ango da amarya tsaf tsaf tashin zabarin aure. Zakin auren har ya sa kuna kallon juna. Jinjina zan ma tabbaci kai ka zama tauraro.
A cikin mata ke kaɗai ce zan iya sauraro.
Tsara ma yanzu ka zama babban indararo.
Mai zuba da yawa ke nama waje kan tsantsar ƙauna.
Arziki ya sa kun yi aure. Ango da amarya tsaf tsaf tashin zabarin aure. Zakin auren har ya sa kuna kallon juna. Madambacin ƙauna ne arziki ya sami yau aure. Ango da amarya tsaf tsaf tashin zabarin aure. Zakin auren har ya samu muna ƙaunar juna.
Madambacin ƙauna ne arziki ya sami yau aure. Ango da amarya tsaf tsaf tashin zabarin aure. Zakin auren.